Shahidul Mihrab Haidara Dole na koka maka Maula Ali.
Ali Ali.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV. Muna taya ɗaukakin al'ummar musulmi juyayin wafatin Imam Ali alaihi salam. Mene ne ya haifar da yaƙi a tsakanin Imam Ali da Khawarijawa? Abin da ya haifar da yaƙi a tsakaninsu, yaƙin da ake kira da yaƙin Nahrawan. Tun bayan wannan yaƙi da kuma nasarar da dakarun gaskiya suka samu a ƙarƙashin jagorancin Imam Ali bin Abu Talib, sai wasu daga cikin Khawarijawa suka yi taro a Makka, suka tsayar cewa za su kashe Amirul Muminin alaihi salam. Mu'awiya bin Abi Sufyan da kuma Amr bin Al-As sai suka tsayar cewa Abdurrahman bin Muljam, la'anar Allah ta tabbata a gare shi, shine zai kashe Amirul Muminin alaihi salam. Don haka ne ya fara shiri, ya nufi Kufa inda helkwatar Amirul Muminin take. Dama ya tsayar cewa zai kashe Amirul Muminin a lokacin da yake sallah. Sai ya nufi masallaci yana mai dakon isowar Amirul Muminin don aikata ɗanyen aikin nasa. Amirul Muminin da zai fita sai ya ce wa 'ya'yansa Imam Hassan da Husaini da su Zainab a gida, kada wanda ya biyo shi, kamar yadda suka saba. An ruwaito cewa a lokacin da ya shirya zai tafi, hatta dabbobin da ke gidan sai da suka yi ta kuka. Ko da masu aikin gidan suka yi ƙoƙarin hana su, sai Amirul Muminin ya ce ku bar su, ba komai suke yi ba face juyayin mutuwarsa ne. Ko da ya isa masallacin ya kira sallah, kana kuma ya fara jagorancin mutane. Sai wannan la'anannen Allah Abdurrahman bin Muljam, dama ya samu wuri a sahun gaba, sai ya taso ya sari Amirul Muminin a kansa, sara mai tsanani da takobinsa mai tsananin guba. Nan take Amirul Muminin ya faɗi cikin jini, kamar yadda dama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya masa. An nuna mini yadda gemanka zai cika da jinin kanka. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Kalmar da ta fara fitowa daga bakin Amirul Muminin ita ce fustu wa rabbul Ka'aba. Wallahi na samu babban rabo. Muminai suka kama wannan la'anannen Allah da yake ƙoƙarin guduwa bayan ya aikata wannan ɗanyen aikin nasa. Ko da aka kai shi gaban Amirul Muminin alaihi salam, sai ya ga irin ɗaurin da aka yi ma wannan la'anannen Allah Abdurrahman bin Muljam. Don haka sai ya buƙaci da a sassauta masa kuma a yi masa mu'amala mai kyau. Ganin irin waɗannan ɗabi'un na ƙwarai ya sa Abdurrahman bin Muljam ya fara kuka. Sai Imam Ali ya ce masa, lokaci ya ƙure maka na tuba bayan ka aikata abin da ka aikata. Daga nan sai Amirul Muminin ya buƙaci cewa kada a ƙuntata ma wannan makashin nasa, kuma kada a azabtar da wannan makashin nasa. Haka kuma bayan an kashe shi kada a lalata gawarsa, kada a ƙuntata wa iyalinsa akan wannan aiki da ya aikata. Haka kuma kada a ce za a ƙwace dukiyarsa. Allahu akbar. Adalcin Amirul Muminin alaihi salam ba wai ga masoyansa kaɗai ya tsaya ba, har ma ga maƙiyansa. Imam Ali alaihi salam ya yi fama da jinya har na tsawon kwana 3, har lokacin da ya yi wafati ranar 21 ga watan Ramadana shekara ta 40 bayan hijira. A cikin waɗannan kwanakan ne ya miƙa akalar imamancinsa ga ɗansa Hassan domin ya ci gaba da jagorantar al'umma bayan shi. Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ka ya Amirul Muminin alaihi salam. To masu kallon mu, a daidai nan zan dakata, sai kuma wani lokaci idan Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa mu a cikin wannan shiri da ke zo maku a tashar UG Channel TV. Khadija Ibrahim Rabi'u a daidai nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.